Ya kamata duk wani ɗan Nijar ya tsaya saurari wannan bayanin da zan yi a yanzu, yana da matuƙar muhimmancin gaske. Magana ake yi ta ƙasar Nijar. A yau Diman 15 ga watan Oktoba, gwamnatin Nijar ta CNSP ta fitar da wata sanarwa da take da matuƙar muhimmancin gaske. Ya kamata duk wani ɗan Nijar ya tsaya saurari wannan bayanin, ya san cikin halin da ake. Ko da wani ya maka tambaya cewa mun ji an ce ƙasar ka ta ba da ɗalibai su je a ƙasar waje domin su wakilci Nijar ƙarƙashin wannan la'ananniyar ƙungiya, wacce wannan ƙungiyar Allah Subhanahu Ta'ala da kanshi ya la'anci masu irin waɗannan ɗabi'o'i. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya la'anci masu irin waɗannan ɗabi'o'i. An zo a kwanan nan ana yaɗa wani bayani cewa Nijar ta tura wakilanta waɗanda za su je su wakilce ta a ƙasar waje, cewa suna goyon bayan wannan mummunan ɗabi'a. Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Ƙasar Nijar ba ta da masaniya a kai sai lokacin da wannan bayanin ya fito. A lokacin nan ne gwamnatin ƙasar Nijar ta samu akhbar cewa wasu daga cikin 'yan ƙasanta sun je su wakilce ta. Gwamnatin Nijar ta yi Allah wadde da tsarin ɓata garin wasu 'yan ƙasan, tare da tabbatar wa duniya cewa ta ɗauki matakai kamar haka. Mataki na farko, ƙoƙarin gano waɗanda suke da hannu cikin wannan ƙazamin al'amarin tare da gurfanar da su a gaban hukuma domin su ɗauki hukuncinsu. Gwamnatin Nijar ta soke duk wata damar da za ta ba 'yan Nijar yi wa wannan ƙungiyar hidima, kama daga mawaƙa, 'yan fina-finai, 'yan social media, masu yin comedy, kowa da kowa a ƙasar Nijar. Wannan al'amarin ya zamo doka gare ka, an hana ka kai wa wannan ƙungiyar hidima. Don haka 'yan Nijar, mu sani mu ƙara kiyayewa. Magana na ƙarshe, gwamnatin Nijar ta shaida wa al'umman ƙasanta cewa ku sani ku ƙara sani, waɗannan ɗaliban da suka fita waje domin su je su wakilci Nijar ba tare da izinin hukumominta ba, an soke wannan tafiyar da za su yi, sannan kuma za a kamo su a kawo su ƙasar Nijar domin su karɓi hukuncinsu daidai da irin laifin da suka aikata. Da haka 'yan Nijar, duk wanda ya tambaye ka cewa ya samu labarin ƙasar ku kaza kaza bula bula, wa ya mutu wa ya taso, to ku bashi magana cewa ku dama ƙasar ku bata san wannan al'amari ba, sannan kuma gwamnatin ku ta ɗauki mataki game da waɗannan mutanen. Allah ya ba mu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Dama wannan ƙungiyar ba a yanzu take tana so ta samu matsuguni a Nijar ba, Allah ne bai ba su sa'a ba. Ko a watannin da suka gabata akwai wata 'yar majalisa da ake ce ma Nana Jibo, ta yi iya ƙoƙarinta na taga ta dakatar da wannan alfasha a cikin ƙasar Nijar. Sai dai akwai wasu shugabanni ne waɗanda suka ɗarme ma wannan al'amarin gindi, amma muna fatan Allah ya hana musu cika burinsu na ganin cewa sun kawo mana wannan annoba da ƙazamta a cikin ƙasarmu. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ahla tahiyya likum kullukum jama'a Nijar, rabbi yahfazkum jami'an, ya'tikum saha wal afiya. Naura Nijar kabdi.